To da farko kai tsaye, ranka dai, zaka fara da bayyana mana cikakken suna da kuma matsayi.
To, sunana
Cewar sarautun suna da yawa da kuma matsayin da aka na.
To, alhamdulillah, sunana Aminu Ladan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waƙa, ɗan Buram ɗan Gobir, ɗan amanar Bici, Dujuman Ƙaraye, kuma sarkin waƙar sarkin fasihan Hausa na duniya, kuma sarkin ɗiyan Gobir. A wannan wuri da ka gan mu, mun zo Gumel ne don taya ɗan uwanmu murna an ba shi Wamban Hausa. Ƙungiyoyi na Hausawan duniya suka haɗu suka ba shi wannan karrama, sannan suka zo suka gabatar da wannan karrama a wurin babban uba jigo, shine Dakta Mai Martaba Sarkin Gumel. To kuma aka karɓe shi hannu biyu saboda ɗan gida ne, musamman ma irin gudunmuwar da yake ba wa ƙasar Hausa. Wannan Rabi Gumel wani mutum ne hamshaƙi wanda yake ba da gudunmuwa a harshe da al'ada, kuma musamman a ɓangaren masarautu. Duk wanda ke ganin gilmawar masarautu a wato ainihin Arewa 24, to wannan duk hidima ce ta Rabi'u Gumel don ya ba da gudunmawa wurin raya al'ada da culture na Hausa, saboda institution na culture, na our tradition and culture, shine wannan masarautu ɗin da kake gani. To wannan shine abin da ya kama wannan gari mai albarka.
Mu ɗan koma ɓangaren siyasa. Kamar kwanakin baya mun samu labari abubuwa suna ta tafiya, kusan abin ma ya zama gaskiya tun da mun samu labarin kamar jawabai da kuma abubuwa wadda kai kan shigowa wannan fage. Me ya baka sha'awar farko ka fara shigowa cikin wannan tsari?
To, ba sha'awa ba ce, siyasa ce. Ɗan Najeriya dole kowa ma ɗan siyasa ne. Saboda a Najeriya, a sauran ƙasashe da aka samu ci gaba, mutane suna da ayyukansu. In kakar zaɓe ta zo, akwai 'yan siyasa a yaƙin neman zaɓe, a ba da mukamai ga jajirtattun mutanen da za su iya yi don kawo ƙuri'u, sannan a ɗauki gidaje na wato ainihin jam'iyyu don su fitar da 'yan takara, sannan bayan an fitar da 'yan takarkaru a yaƙin neman zaɓe, a zaɓi shugabannin al'umma, sai kuma kowa ya koma kujerarsa, manoma su koma, 'yan ofisoshi su koma, masu kamfani su koma, a ci gaba da aiki, kuma a bar gwamnati ta yi ruling, ta governing al'umma da ƙasa gabaki ɗaya. To haka ake yi a duk duniya. To haka ita ma Najeriya. To ita Najeriya ma abin ya ƙaru, saboda yawancin mutane duk sun bar abin da suke sun yi wa ita siyasar tsinke. Kowa ya san ala, in aka ce ala zai tuna waƙa ne. To waƙa ɗin nan kuma yawanci muna ba da gudunmawa wurin aka fito takara mu bayyana nagartaccen ɗan takara cewa a zaɓe shi. Duk mun yi wannan yaƙin neman zaɓe na Janar Muhammadu Buhari, wanda yake shine shugaban ƙasa na yanzu. Mun yi a baya, ba ɗaiɗai wani shugaba ko gwamna wanda ban yi masa waƙa ba. To daga bisani da a wannan lokacin muke na tallan ɗan takara ko wakiltar al'umma zuwa ga gwamnati, wakiltar gwamnati zuwa ga al'umma. To daga bisani, tunda mulkin na al'umma ne, daga al'umma kuma don al'umma, saboda ka shawarwarin mutane da tasirinsu da jan hankali, aka ga cewa ya dace mu fito a dama wannan tsarin neman kujera ta constituency na Nasarawa, ɗan majalisar wakilai ta tarayya a jihar
Me za ka ce game da misali in ka kalli jam'iyyar da ka fito? Kusan za a ce jam'iyya ce tana daga cikin ƙananan jam'iyyu waɗanda wataƙil karansu bai kai tsiko ba idan ka kwatanta da jam'iyyar da take mulki da kuma PDP da take biye mata baya. Ya kake ganin, me kake tsammani game da wannan zaɓe da za a gudanar?
Ai a tarihin Najeriya ba a taɓa yin jam'iyya wadda ta samu gaggawar ɗaukaka irin jam'iyyar ADP ba, Action Democratic Party. A yawancin jam'iyyu, wani fitaccen mutum wanda ya zama mashahuri a duka ƙasa ne yake ɗauko jam'iyyar, sai jam'iyyar ta shahara. Dama can shi ya kumbura, wani ma ya zama shugaban ƙasa, wani ya zama defense minister, ya yi gwamna sau biyu, ya yi kaza, sai ya ɗauko jam'iyya sai ta cida, saboda tsohon ɗan siyasa ne ko gogagge ne. Amma ita wannan jam'iyyar, waɗanda aka gani a cikinta ba su da tudun da ake kallo, ba wanda ya taɓa yin gwamna ko mataimakin gwamna ko shugaban ƙasa ko riƙe wani babban mukami a ƙasar gabaki ɗaya. Amma yau gashi a cikin ƙurataccen lokaci, don mu mun tsaya takara ba a yi gudun ya da ƙanin wani da mu ba. Mun zo ne aka yi reconciliation, waɗanda suke kan kujera suka ga cewa mun fi cancanta mu zauna akan kujerar su, su mara mana baya. Da haka aka yi sulhu, aka fahimci juna, da haka muka hau wannan kujerun. Ka ga ma mun zo a makare, amma a cikin wannan ɗan tsakani tsawon sati 2 yau ba inda ba a ji jam'iyyar ba. Ko jiya na karɓi mutane daga Katsina, daga gari gari yanzu ake karɓar ta. Akwai a Katsina, akwai a Haɗeja, akwai a Neja, akwai a Kaduna, duka a makaran, amma a haka suke shiga saboda suna mata kyakkyawan zato a nan gaba za a yi wata jam'iyya wadda za ta ba wa talakawa hurumi. Mulkin nan, in baka manta ba, masana, jagorori, iyayen ƙasa irin su Ahmadu Bello Sardauna sun yi mata take, su Wada Waziri sun yi mata take da cewa mulki daga mutane, don mutane, saboda mutane. To wannan mutanen yanzu mulkin ya juya.
Ya zama sai wasu tsirarin mutane ne suke yin mulki. Kai hatta kai jallin mutum zai iya yin gwamna kuma ya so ɗansa kuma ya gwamna. Mutum zai yi gwamna, ɗansa yana sanata. Mutum zai gwamna, ya sa ɗansa ya nemi ɗan majalisa, kuma ya kanka ne ya sa dole sai an zaɓi ɗansa. Kaga abin da ake gudu, inda aka baro za a koma. Mulukiya ce aka canja mulkin da ita. To yanzu mulukiyar ake shirin komawa. To saboda ka irin waɗannan sababbin jam'iyyu, tasirinsu irin yadda matasa suka yi cida suka fito a ciki. Yanzu mu ɗan takararmu na gwamna, Alhaji Ibrahim Sha'aban Sharaɗa, wanda kaga yaro ne ƙarami matashi kuma mai ƙwaƙwalwa kuma jajirtacce, wanda ke zamansa ɗan majalisa sau ɗaya ɗan majalisa. Amma dubi yanda yau yake a cikin ita wannan sabuwar jam'iyya. Gani ina daga cikin 'yan takarkarinta Aminu Ala a Nasarawa constituency, akwai Abale Adamu Abdullahi Adam wanda yake aka fi saninsa da Abale, wanda yake shirin wasan kwaikwayo, ni ina waƙa. Shi kuma wannan kaga ɗan majalisa ne ya zo zai zama gwamna insha Allah. Za mu ba da mamaki, za kuma buga mutane misali, in dai al'umma ne 'yan kaɗa ƙuri'a suke yin zaɓe, to za a zaɓe mu, za mu yi nasara da yardar Allah.
Na'am. Idan ka alakanta ko ka kwatanta yadda kake gudanar da al'amuranka na waƙa da kuma yanayi fagen siyasa da aka shigo, yaya tafiyar waɗannan al'amuran za su kasance?
Ai ba ka shiga majalisa ko cikin harkokin siyasa. Dama can na gaya maka a baya cewa mu 'yan siyasa ne amma a lungun tallan ɗan takara. To tallan ɗan takara shine aiki na faɗa a siyasa. To ya tallan kaina kuma zai zama wahala. Kaga za mu tatar da mu je mu kenan. Sannan idan kujera ta samu, kowanne mai arziki ko ɗan takara yana bayyana assets ɗinsa, dukiyar da ya mallaka. Tana daga cikin kadarata da Allah ya bani fasaha. Amma illa iyaka zan rubuta cewa wannan yana zame min aiki, nakan yi aiki da shi a cikin baiwata kuma nakan yi faɗakarwa, amma ba a lokacin muhawara ba. Saboda yanzu zan je zangon muhawara don wakilcin al'ummar Nasarawa. So saboda haka a lokacin hutu kuma zan ci gaba da yin waƙoƙi na don faɗakar da mutane da wayar da kai kamar yadda aka sani. Amma kuma lokacin muhawara kuma muna wakilcin al'umma.
Daga ƙarshe, wane saƙo kake da shi musamman ga al'umma?
To saƙon da nake da shi zuwa ga al'umma, su farka cewa duniya a yanzu ta dawo tafin hannu. Duniya ce ta matasa. Wanda ba shi da tunani irin da halin da duniya take juyawa ba zai iya ba da gudunmawa ba. Kuma sannan malamai suna cewa ku bi zamani duk inda ya juya. Idan ba haka ba shi zamanin ba zai jira ku ba. Kamar ruwa ne na kwazari. Idan aka yi ruwan kwazari, ruwan farko mai yawan gaske yana tahowa da taƙarrake da kara da menene da karmami da leda da kowane irin kwamacala haka ke tahowa. To haka juyawar zamani take. Sai yanzu a cikin juyawar zamani in ka kalli social media handles za ga masu yin fatawa, sai ga 'yan mata da ƙananan yara sun zama su suke yin wa'azi, saboda su suke hawa faradijin ɗin da ake yin wa'azin ake faɗakarwa ya ishi al'umma. Saboda yanzu a wayar kowa saƙon ke zuwa. Wannan abin ya taɓa gidan rediyo, wannan abin ya taɓa gidan talabijin, wannan abin ya taɓa agogo, wannan abin ya taɓa waya, wannan abin ya taɓa waƙa ma. Dan yanzu ba wani fefe da za ka ga ana sayar da waƙa, sai dai flash. Flash ɗin ma ma'aji ne. Yanzu ana sayarwa ne akan Audiomack, akan Hulkshare, Bithot da sauran makamantansu. A za social media handles na tallata haja da kuma na sayar da haja. To canjawa zamani kenan, ba zai jira ka ba. Har sai ya maida wani jahili ya zama shine shehin al'umma. Idan al'ummar ba su karɓi abin ba, shi sa aka ce ka juya yanda zamani ya juya. To idan ba ku juya ba, shi zai juya ya baku. To shi sa ake so matasa su shigo ciki, saboda zamanin yayi daidai da su. Zamani ne na technology, zamani ne na fasaha da kimiyya. Saboda haka to shugabanninmu ya kamata su zama suna da irin wannan tunanin. Shine za mu tafi kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashen da suka fi mu ci gaba a duniya.
Na'am. Akwai shiri da na daga fina-finan Hausa da ake gabatarwa a gidan rediyon Freedom.
Na'am.
Wanda kuma shiri ne da ake tattauna da mawaƙa da 'yan fim da kuma sauran dukkanin waɗanda suke da wata gudunmawa ko suke gudanar da wasu al'amura harkar masana'antar fim. An daɗe ana turo tambayoyi da kuma buƙatuwar wataƙil shigowarka ko yaushe za mu kawo tarihin rayuwarka ko tattauna da kai kai tsaye. Shiri ne da ake yi awa guda.
Na'am.
Kuma shiri ne da ake yi kai tsaye, ake ba wa mu da masu sauraro dama suke kira domin a amsa wataƙil tambayoyi da kuma abubuwa da suke buƙatar ji daga wanda muke tattauna da shi kai tsaye. Idan zai yiwu, yaushe za a samu zarafin shigowa Freedom Radio Dutse?
Na'am. Ai, tunda ba kullum ake yi ba a Freedom Dutse ko Freedom
Ranar Lahadi ake yi, ƙarfe 8 na dare zuwa 9.
A Freedom Kano?
Freedom Dutse.
Ok, to lallai wannan tunda ran Lahadi ake, sai mu yi ƙoƙari mu tara lokacin da muka shigo kamar wani program. Yanzu misali ina zuwa ina gaida sarki a ranar Juma'a. Yanzu Juma'a nan da ta wuce ma a Dutse na yi ta. Na je na gaida mai martaba sarki, na duba shi kuma na ga ma ya warware, an je masallaci an dawo. To idan da wannan tsarin sai mu tsara cewa to ya kamata Kuma mu zauna mu kai Lahadi don mu yi wannan program ɗin, mu kwana mu yini kawai musamman don al'umma. Saboda abin da muke yi dama na al'umma ne, don al'umma kuma muke yi. In aka ce yau ga mawaƙi, masoyan suna son su ji shi kuma a wata kafa wanda dama a nan aka san shi. To saboda haka in bai saurare su ba kuma ai kaga yayi abin da ba yayi babban burmi.
To sai mun yi magana kenan.
Insha Allah.
To muna godiya
Na gode.